الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau muna 20 ga watan Jumada Akar, hijira nan ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan Disamba miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Mun dawo kan karatun littafin Sheikhul Islami wa Sa'adatul Anami Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, da ake ce masa Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adabin, lura da littafi na sharhi na Lubbul Lubbi. Muna cikin baitin da Sheikhul Islami wa Sadatul Anami Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu anhu yake gaya mana cewa wasani an ta'rifa ma yu'allaqu ala al-ibadati fa za tahaqququ. Shehu radiyallahu anhu yake gaya mana cewa abu na biyu, bayan ya gaya mana abu na farko da ya ce wa mutum hasil uluma arba'an da salik awwaluha irfan rabbin malik, sanin Allah Tabaraka wa ta'ala shine na farko a cikin ilmukan da ake so ka nema kai mai suluki mai kama hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce na biyu kuma shine ka san abun da ya rataya, an ta'rifa ma yu'allaqu, ka san abun da ya rataya da ibadodin da kake yi, da wannan ne sai ka tabbatar da abin da zaka tabbatar da shi. Da mai lubu-lubi sai yake mana maganar cewa da aka ce ka san abin da ya rataye da ibada ɗin, shine ka san kai a matsayinka na saliki mai kama hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka san ya za ka yi bautan Allah a cikin masallaci da wajen masallaci. Ya ce fa bihi ya'rifu as-saliku kaifa ya'budu rabbahu fil masjid wa fi karijin minhu. Da wannan abin ne, wato da sanin fiqihun sanin abin da ake so ka gane din, ka fahimci abu, da shi ne zaka gane yadda zaka yi bautar Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin masallaci da wajensa. To daman kamar yadda aka fara karantawa a karatun da ya gabata, shi cikin masallaci dai an sani daman wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Masallaci ɗakin Allah ne, ba za ka kira sunan kowa a cikin masallaci ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kaɗansa za ka kira a cikin masallaci. To kaga a cikin masallaci za ka yi bautar Allah, sai ya ce a wajen masallacin ma ka san ya za ka yi bautar Allah a wajen masallaci. Ashe batijjani ɗan faida da ya gane ibadar da aka ɗora masa, to ashe a wajen masallaci ma bautan Allah yake, ba sai iya cikin masallaci ne in ya zo masallaci a nan ne zai tuna da Allah, a nan ne zai yi bautan Allah ba. A waje ma, lokacin da ya fita waje ba a cikin masallaci ba, nan ma zai yi bautan Allah a cikin dukkan mu'amalolinsa da yanayoyinsa da duk abin da yake ciki. Shine mai lubu ya ce ko kuma ka san au kaifa yahaqqaqu matalibuhu fil usrati wal mujtama. Tunda Shehu ya gaya maka cewa ka san abin da ya rataye da ibadan nan, shine da wannan ne zaka tabbatar. Sai ce to ta haƙiƙin da zaka yi na tabbatarwa din, ka san me ake nema a wajenka a cikin iyalanka, sannan kuma da cikin al'ummarka. Tunda an ce kaga ka san abin da ya rataya, menene ya rataya da ibada, da wannan ne zaka tabbatar. To ta haƙiƙin da zaka yi na tabbatar wannan, ya ce fil usrati wal mujtama, a cikin wato iyalanka da kuma wato jama'an da kake rayuwa da su. Kaga a nan ma sai fiqhun sanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo a gare ka. Idan kana da iyalai, akwai abin da ake nema a tare da kai da iyalanka nan, shine me? Yanayin zamantakewar ku da kuke yi da su. Tunda kuna zama da su, ai akwai wani abu yanayin zamantakewa, akwai kuma yanayi na buƙatun da suke da shi a wajenka. To shin kana shuhudin waɗannan iyalan naka ne lokacin da kake mu'amala da su, ko kuma kana shuhudin Allah Tabaraka wa ta'ala? Shine abin tambaya, shine abin da ake so ka yi ta haƙiƙin sa. Saboda yanzu idan kana zaune da iyali, matarka ne ko 'ya'yanka ne, za a ce a wannan bashi da lafiya, a za a ce abincin da ka kawo bai isa ba, za a ce cefanen da aka yi bai yi ba, za a yi dai abubuwa iri-iri. To lokacin da wannan abun ya zo maka, me kake haƙaƙawa? Lokacin da wannan iyalan suka zo da abubuwa, me yake zuwa ranka? Kaga wannan magana ba mai nisa bace, tana kusa. Idan ka duba, ai akwai hadisi da yake magana akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce wa bawa, ya kai bawa na, na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba, na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Ko sai bawa ya ce, ya za a yi ka rashin lafiya bayan kai ne ubangijin bayi? Sai Allah ya ce, ai wani yayi rashin lafiya, da ka je wajensa ka kai masa ziyara, ai za ka same ni aure. Ai wani ya ji yunwa, da ka ciyar da shi, da za ka same ni aure. To kaga ashe in wannan hadisin da yake cikin Sahih Muslim ɗin nan da ake wannan magana akai, kaga in za a duba ma'anarsa, in ka ɗauko ma'anan wannan ta haƙiƙin da ake so ka yi, da Shehu ya ce wasani an ta'rifa ma yu'allaqu al ibadati fa za ta haqququ. To in zaka tabbatar da ta haƙiƙin ibada kake yi, saboda haka in rashin lafiya ne, a in abinci ake buƙata, in ma me, zaka yi shuhudin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan iyalan naka. Sannan wal mujtama, da sauran jama'a da kake rayuwa da su, su ma ba za ka na shuhudin su ba, balle in suka ɓata ka ɗora musu. A ba za ka ɗora musu ba, sai ka mayar wajen Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da kake yi tare da su. Yace aw fi tijara, ko kuma a cikin kasuwanci ne. Nan ma kasuwar da za ka yi ana neman ka yi ta haƙiƙin wannan kasuwancin da kake yi, cewa wannan wayon ko da dabaran yanzu ka saka naira kaza ko ka saka kuɗi iri kaza zai ƙaru ya zama kaza. To tun daga farko ba je ko ina ba ma, in dai kana neman sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka ce wannan, cewa wannan dabarun ba su za su kawo kuɗin ya samu ba, ba su za su kawo ka samu riba ba. Kai dai ta'abbudan ne, kana wannan kasuwancin ne saboda bautar Allah ne. Ko Allah ya ce ka tashi ka nema, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falalan Allah. Saboda haka ka gani, wabtagu min fadlillahi ba aka ce ba min fadlika ba. Ka gani, min fadlillahi zaka nema, daga cikin falalan Allah ne zaka tashi kai nema, kai fatauci, kai kasuwa, kai waye. In Allah ya ga dama cikin falalarsa sai ya baka. Amma kar ka sa ma ranka waɗannan dabarun da haka haka da kake yi ya jawo wai zai jawo ka samu, ba zai jawo ba. Zaka samu wani ya daɗe yana wannan dabarun amma bai samu ba, kai kuma sai ka zo ka fara kawai sai ka samu. Kaga Allah ne mai bayarwa kenan. Saboda haka shi ya ga dama sai ya baka. To ana so kai fiqhun wannan kasuwar da kake yi, ka fahimce ta. Bautar Allah kake yi, sannan Allah ne in ya ga dama sai ya baka a ciki. In kiyo kake yi ma haka, ya ce mai kiyo ma ana so ya yi ta haƙiƙin kiyon nasa. Kana kiyon dabbobinka, to lokacin da kake kiyon su nan, duk da ma mutane ma an baka kiyon su ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. In an baka kiyo za ta tambaye ka akan kiyon da aka baka. Wannan kiyon da aka baka shi ma kai shuhudin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sa. Sannan wa zara'a, ko kuma kana yin noma, kai manomi ne. Kar ka ce ai yadda ka gyara gwanan nan ta gyaru, ka zuba taki, ka yi wane ne, ka yi waye, ai yadda kai dole ma kaza ya yi. A ba dole ba ne. In Allah ya ga dama ne sai ya bayar, in ya ga dama ba zai baka ba. To kaga a nan ma ana so ka yi ta haƙiƙin, ka fahimci fiƙihun ibadan da aka saka ka. An saka ka kai saboda Allah, in Allah ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba ya riƙe. Yace ko kuma A wajen neman ilimi ne, a makaranta ne ka je neman ilimi, to kaga ba za ka kwanta ka ce a ai Allah ne ya ga dama zai saka maka ilimi, ko irin fiqihun wanda ba su gane Allah ba kenan, cewar ai Allah ne zai yi kawai zai maka in ya ga dama, saboda haka babu wani, ba sai ka tashi ka yi ba, kawai sai ka nemi waje ka kwanta, ka kwanta kawai, ai ba mai yin komai, inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ne mai iko akan komai, saboda haka Allah shi ke yin komai, saboda haka kai ba zai kai ba. Saboda haka yanzu wannan makarantar ɓata lokaci ne, wannan karatun ɓata lokaci ne, yaushe zaka tsaya kana karatu? Ka nemi waje kawai ka kwanta, Allah ne zai yi. To kaga in ka ce haka, wato ma'anarsa shine baka yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala din ba, baka yarda da shi ba. Dan da ka yarda da Allah, to sai ka gane lokacin da ka tashi kan motsan nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya baka iko kai motsi. Lokacin da ka karanta ma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya baka iko ka karanta. Lokacin da ka gane, sai ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya baka iko har ka gane abin da ka karanta. Ba kai ba ne kai makanka, ba za ka yi komai ba. To saboda haka sai ka yi ka gane cewar Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke yi, shi ya baka ikon yi. Sannan kuma da duk wani abin da yake zagawa tsakanin mutane na maganan wato mu'amalolin da za a yi a tsakaninsu. Sannan ya ce da abubuwa da suke zuwa akan wanda ake bin su mataki-mataki. Ba za ka ce a kai yanzu dole ka kai ƙololuwan mataki ba yau ɗin nan. Ko? Allah ne yake yi. Matakin da kake ƙasa, idan yau a ce kai ne a ƙasa, Allah Tabaraka wa ta'ala in ya ga dama a hankali zai ɗaga ka daga wannan wajen ya kai ka wannan matsayin, daga wannan matsayin ya kai ka wannan matsayin, har ya kai ka iya matsayin da ya ga dama zai kai ka. To ƙaramin matsayin da babban matsayin duk Allah ne yake bayarwa. In ya ga dama sai ya baka. Duk wani dagiya, wani yana da arziki, ni ma yau sai na arziki yadda wani nan yayi. Kaga ai wahala zaka sha. Wani yana da abu kaza, ni ma sai na yau ɗin nan ina abu kaza yake yi, to ni ma ni zan yi fiye da shi. To abu yana zuwa ne mataki mataki. In matakin ka bai kai kai ba, duk yadda zaka matsa ka ce sai ka shiga wajen, ba za ka shiga ba. Saboda abun ana bin sa ne mataki mataki, kuma Allah shi yake wa mutum haka. Sannan ya ce ko kuma alaƙar da ake yi na wayewa da tunani da ake yi da diplomasiya, waɗannan duka su ma sai ka yi fiƙihun su ka gane cewar Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ƙunsa wannan abin a cikin zuciyar mutane, ya sanya musu abun, ya ganar da su. Duk sai ka gane haka. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce maka salisuha, na ukunsa shine ka san wato halin zuciya. Shine abu na uku a cikin abubuwan da sai da su abunka ya tafi. Salisuha irfanu halun nafsi min gadriha wa kaidiha wa dassi. Yace na uku a cikin ilmummukan da ake so mutum ya samu shine ya san ahwalun nafsi, halayen zuciya, min gadriha, daga yaudararta, wa kaidiha, da kaidinta, wa dassi, da kuma abin da zuciyar za ta cusa maka mai muni. Ka san waɗannan ahwal ɗin, ahwalun nafs, ana neman ka san su. Idan mutum yana so ya zama batijjani ɗan faizan nan na gaskiya, ba zai yiwu ba, ba inda zai je in bai san ahwalun nafs. To wasu yanzu gaba ɗaya a cikin nafsun suke rayuwa, kuma suna cewa su yan Tijjaniya ne, su yan faiza ne, amma a cikin nafsun su suke yi. Mutum ya ƙare a cikin son zuciyarsa, nafsaniya yake da ita, ko nafsaniyarsa ne ta zauna, bai kai shaidaniya ba ma, balle kai malakaniya, balle kai rabbaniya, yana nan a nafsani. Amma kuma a hakan wai yana tutiyar cewar wai yayi shine ma batijjani, shine ma dan faiza. Ba duk abin da yake in ka duba za ga cikin nafsu ne, bai wuce nafsunsa ba ma, balle a ce ya kai matakin da shaidan zai masa tazyin, a ce yanzu shaidaniya ne, ya wuce nafsaniya. Balle a ce ya wuce wannan matakin da ya kai yanzu kan fa yana kusa da mala'iku, malakaniya ne lamarinsa. Balle a ce ya wuce matakin har ya kai rabbaniya. To kaga shine sai Shehu radiyallahu anhu ya ce maka ilimi na uku, salisu irfanu halin nafs, ka san halin zuciya, min gadriha, daga yaudararta, Wa kaidiha, da kaidin zuciyar, wa dassi, da abin da zuciyar za ta zo ta dasa maka mai muni a cikin ta. Shi yasa Alqur'ani ya gaya mana cewa wa nafsin wa ma sawaha, da zuciya da abin da take waswasin da take yi. Ko sai aka ce mi qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyar nan da zikirin Allah, ya to shi ya samu rabo kenan. Wa qad khaba man dassaha, kaga dassin da Shehu ya kira, wanda kuma ya tubiyar da zuciyarsa ya bi ta, bai gane dassi ba ne ta zuba masa mummunan abu ta tusa mara ba, bai gane wannan ba, to hakika wannan kuma yayi asara, ya tafi. Shehu radiyallahu anhu ya ce idan kana so ka zama bawan Allah na gari, dole ne sai ka san ahwalun nafsi. Idan kana so ka zama batijjani dan faida, to Tijjaniya da faidan nan dole su jawo ka gane ahwalun nafsi, ka san mi wace tukunna kai nafsun naka ma a ina take tukunna, a cikin mi ma kake tukunna a cikin nafsunka. To wannan ya ce sai ka san wannan. To shine mai lubu-lubu ya ce salisan ilmu ahwalin nafsi wa akhlaqiyat. Wato na uku shine ka san ahwalun nafsi da kuma halayenta, ɗabi'un nafsu din. Kaga mai lubu-lubu ya ƙara ma, bayan ka san ahwalun nafs din, ka san akhlaqiyatun nafsin kuma tana da wasu halaye da wannan halayenta ne ita. Saboda haka kaga sai ka keta dukkan ahwal, ka san halayenta, ka san ɗabi'unta ita zuciya din. Yace hadha huwa ilmu salis mimma yarta'i an-nazim radiyallahu anhu faridatahu ala saliki, iz bihi yaqifu ala marfudati rabbin nasi wa khalqu jami'an min akhlaqi zamimati. Yace wannan hadha huwa ilmu salis, wannan shine ilimi na uku, mimma yarta'a an-nazim radiyallahu anhu, wanda mai wannan tsarin namu Shehu radiyallahu anhu ya tsaya akai, yake nuna mana lalle dole ne faridatahu ala saliki, wanda ya ce zai kama hanyar Allah saliki batijjani dan faida, to farilla ne akan sa ya san wannan hali na uku. Yace idbihi yaqifu ala marfudati rabbin nas, a cikin sa ne zai gane, zai tsaya akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ubangijin mutane yake faɗa masa ya jefar da su, ya jefar kar ya riƙe. Sannan wa khalqu wal khalqu jami'an min akhlaqi damimati, sannan kuma zai gane halaye gaba ɗaya, ko kuma zai gane mutane gabaki ɗaya daga halaye munana, ba zai halaye munana ba gaba ɗaya, saboda nafsun sannan ya gyara ta. Yace tilka lati taslibu anil abdi sidqi mahabbatihi alhaqqati li rabbih wa khaliqihi. Yace wannan ahwalun nafsin nan su ne abin da suke tabbatarwa, su ne abin da taslibu anil abdi, wanda suke cirewa bawa sidqu mahabbatihi, gaskiyan soyayyarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, da gaske ne yake yi ko ƙarya yake yi, ba da gaske ba. Wannan ahwalun nafsi su suke tabbatar da wannan. Mahabbatuhu alhaqqa li rabbih, wato soyayyarsa ta gaskiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa khaliqihi, ko mahaliccinsa. Shin da gaske yana son Allah Tabaraka wa ta'ala ne ko kuma ƙarya yake yi, ba da gaske yake yi ba? To ahwalun nafsi su za su nuna shi, su nuna a gane a ina yake. Yace wa tajaluhu ma zalika maslubun salahiyatu ta'ayush ma ghairihi minan nas. Sannan kuma zaka same shi, wato za ta sanya shi tare da haka ya ciru daga salahiyatu ta'ayush, wato neman gyaran rayuwa ma'a ghairihi, da waninsa, minan nasu, daga mutane. Baya neman ya gyara rayuwar da mutane. Yace kalkazibi, kaman ƙarya, wal kiyanati, da ha'inci, wal hasadi, da hassada, wal ghibati, da wato da rada, wal bughdu, da fishi, was sukriyatu, da izgilanci, wal hirsi, da kwadayi, wal buklu, da rowa, wan namimatu, da annamimanci, wal kibr, da girman kai, wal ujubu, da jiji da kai, wan nifaqi, da munafurci, wal jubnu, da tsoro, war riya, da riya, wantisarin lin nafsi, Da taimakon kai din, taimakon zuciyar, bigairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Waɗannan duka. To a nan Shehu radiyallahu anhu da ya ce maka salisuha irfanu halin nafsi min gadriha wa kaidiha wa dassi. Hali na uku shine ka san halin zuciya daga yaudararta da kaidinta da abin da za ta cusa maka mai muni. To mai lubu-lubu sai ya ce maka a nan wajen abin da ake so ka gane, in Batijjani ɗan faida ya samu abin da ake nema a wajensa, ya samu ƙoƙarin gyaran ahwalun nafsinsa, to zai kasance maslubu salahiyatu ta'ayush, zai ciru daga abin da zai gyara rayuwarsa ma a ghairihi minan nasi, da wani daga cikin mutane. Wanda ya samu gyaran nafsunsa, wanda ya samu gyaran nafsunsa zai ciru daga abin da zai gyara rayuwarsa da wani daga cikin mutane. Yanzu ne ba ko ana fahimta abin da ake so a ce. Wanda yake ƙoƙarin gyara zuciyarsa, shi zai ciru ne daga gyaran rayuwarsa da wani daga cikin mutane. Ba ruwansa da abin da zai gyara rayuwarsa da wane. Shi zai yi ƙoƙarin ya za a yi ya gyara rayuwarsa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba da wane ba. Kaga nan sai ce saboda haka ba zai yi abu don gyaran rayuwar mutane ba. Kamar me kenan? Kalkadhibi, kaman ƙarya. Duk wanda yayi ƙarya so yake yi me? Me yake so yayi? Yana so ya yaddar da kai ne, ko? Yana so ya samu aminci a wurinka ne. To kuma ba zai samu shiga ba, ba zai je inda zai je a wurinka ba sai ya maka ƙarya, ko? To kaga sai ya yi ƙaryan kawai. Saboda in bai yi ƙaryan nan ba, in bai yi ƙaryan nan ba, abin da yake so ya samu a wurinka nan ba zai samu ba. Kaga gyaran rayuwarsa da kai ne ya jawo yake ƙarya, ko? Gyaran son zaman lafiyansa da kai zai jawo ya ƙarya, ko? Wane kana abu kaza ne, suka ce a ban na yi, saboda me? Wai ka zauna lafiya da wannan, ku yi rayuwa mai kyau da shi, sai kamar ƙarya ka ce baka yi bayan kana yi. Wane kana abu kaza baka yi, suka ce a ina yi, sai kamar ƙarya, saboda me? Kana neman gyaran sha'anin alaƙarka da shi. Saboda haka duk ƙaryar da za a yi, in ka duba, in dai sunanta ƙarya ne, to wannan dalilin ne ke jawo a yi ta. Ana ƙarya ne saboda ya za a yi ka gyara rayuwarka da za ka yi, wato gyaran rayuwarka da wani, shi yasa za ka yi ƙaryan kawai, gyaran yanayin mu'amalarka da shi. To wanda yake neman gyara zuciyarsa sai ya wuce wannan wajen. Da shi ya ce na farko shine, wato na uku shine irfanu halin nafsi ɗin, ka san halayen zuciya. To ashe in dai zaka gyara zuciyarka, to sai ka cire mata ƙarya. Ba za ka yi ƙarya wa kowa ba, ba za ka yi ƙarya ba, za ka faɗi gaskiya, ba ƙarya a sha'aninka. In an tambaye ka wane abu kaza, sai ka ce eh kana, in kana yi ka ce kana yi, in ba ka yi ka ce ba ka yi. Ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka yi ƙarya ba. Wata rana wani abu ya taɓa faruwa, Shehu Bashir Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, muka yi magana da shi, sai ya ce mini ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, me za su maka? Har wato kullum wani abu yana zuwa cikin zuciya na, me za su maka? Ka faɗi gaskiya. Shikenan sai na faɗi abin da na sani. Wato ma'ana shi yanzu idan zan faɗa, in dai na faɗi ba gaskiya ba, wato ina tsoron me za su yi ne, ko? Saboda haka in kaga mutum yayi ƙarya, yana tsoron cewar za a masa wani abu ko wani abu kaza zai faru, saboda haka bari ya rufe ta yayi ƙarya. To in ana neman ka gyara zuciyarka, in kana so zuciyarka ta gyaru, na farko ba za ka yi ƙarya ba. A kowa za ka gaya masa gaskiya, gaskiya za ka faɗa.
Saboda baka neman yardar sa ai kai. Saboda haka zaka faɗa masa gaskiya, zai ji daɗi ba zai ji daɗi, wani fa in na faɗi gaskiya ba zai ji daɗi ba, wani fa in na faɗi gaskiya ransa zai ɓaci, saboda haka bari na buga masa ƙarya kawai. To me neman gyaran zuciyar sannan da ake so ya zama bawan Allah sai ya ba zai ƙarya ba. Sannan na biyu ce wal kiyanati, ba zai yi ha'inci ba. Ha'inci ba zai ha'inci kowa ba. Ko shine ka yaudari mutum, ka ha'ince shi saboda kana ganin wai shi ba zai gane ba, kuma in bai gane ba ba inda zai je a gane masa. Ai na doki hancin wani, ai na masa kaza. To kai da ake so ka zama bawan Allah, ka zama mutum jani dan faida, wannan abun ba zai faru a wajen ka ba, za ka yi ha'inci ba. To abun tausayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani yana wurin tijaniyan nan har failan ma yana yi, amma ƙaryan yake yi. Ko ba haka ba, da ƙarya yake yi. Wani yana wurin tijaniyan har failan ma yana da ita, amma ha'incin yake yi. Da ha'inci yake yi. Zai ha'inci wasu mutane ne yake tsammani, saboda haka sai ya je musu ƙarya, ya ce Shehu Tijjani kaza, Shehu Ibrahim kaza, ai karama iri kaza, kaza kaza, ko ba ƙarya zai musu ba. Yanzu ba ƙarya a tara hadiya a bashi, ya tashi ya tafi. Ƙarya yake yi, ya yaudare su. Haka aka ta yaudara, ba an yaudari jama'a ba, an ta yi, ina ga har yanzu ba daina irin wannan yaudaran ba. Wani fa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauko ya zo ba yaudara da shi ma. Ko ya zo ya ce a shi ai sharifi ne kaza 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 ai kaza, ba haka aka ta yi ba, a zo a ta yi a ce a an yi mafarki iri kaza, ana raba wani ruwa. Ko ba haka ba, a je ana karɓa. Ko ai kaza kaza, ai ka ji maganganun ma marasa ma'ana ma marasa hankali ma magana ba hankali a cikin su ba. Kaga khiyana za a yi kenan. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhu. Idan sun so ma su ha'ince ka ne ya Rasulullah, kaji ba ha'inci ba. Kuma Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inina, Allah baya son masu ha'inci. Amma ka zo kana addini, kana Islam, kana iman din, kana ihsan din, ma'ana ce kana shari'a, kana tsariƙa, kana haƙiƙa, amma kuma da ha'inci kake yi. To ina zaka je kenan? Kaga babu, ko da ƙarya zaka yi, bari ka ha'inci waɗannan mutane. To in dai wannan bai fita ba, to babu abin da shi yake faɗa, baka zo wajen ba ma kusa, ko kusa baka je ba. Yace wal hasadu, da hasada. Dole a cikin ahwalun nafsin ka da zaka cire sai ka cire hasada. Baka hasada ma wani. Amma mutane ne wai dan wai ne za a ce suna Islam din, musulmai ne duka, har suna Tijaniya, har ƴan faila ne, suna wasu su ƴan faila ne, amma hassada ya cika su, ya cika zuciyarsu kamar za su yaya. To ina za a je? Ka cika zuciyanka da hasada, kuma ga wurin da Shehu Tijjani a hannun kawai. To me kake so ka ce? Kaga ashe da aka ce inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al-jasadu kullu din bai same ka ba. A cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru dukan jiki ya gyaru. Ashe ga zikirin kana yi amma babu, ƙarya kake yi, bai yi ba zikirin. Hassada ta cika ka, ka rasa yadda zaka yi. Me ne? Ai wane ne wallahi, wane zai fi ni, ko wane ya ɗaukaka, ko wane ya girma. Kai kuma hankalinka ya tashi. Wane kana mutum jani a faida, ina ake maganar wane kuma a wajenka? Ashe wane ma kake gani, sai ka ce bari, sai ka ta masa hassada. Ko zawiya kaza tana hassada ma zawiya kaza, ko shehi wane yana hassada ma shehi wane, ko kalifa wane yana hassada wa kalifa wane. Kaga ashe babu kenan. Abin da ake nema ba ma zo kansa ba kwata kwata. Dole sai ka cire hassada a zuciyarka in kana neman nafsunka da kyau, ka zama arifi masanin Allah nan da ake faɗa. Me ya cire hassada? Ka san ba nan nau'i nau'i ce. Kawai yanzu a zo a ba wa wani abu, a bashi abu da kai ma kana buƙata wannan abu. To su ake fa murna da farin cikin da zai yi, kai ma bai wuce wannan za ka yi ba, kai da ba baka ba. Shi ne babu hasada ko kaɗan kina cikin zuciyarka. Anya mutane akwai su ko yanzu? Kaga za a nemo yanzu misali a ce a zo an muna zaune da sai wani a zo a bashi miliyan 1, a ce ga wannan ya dan taba.
To yayin da zai farin ciki da murnan nan, kai ma shine zaka kai da baba kan ba. Kai ma irin wannan farin ciki da murnan da yake yin, kai ma haka kake ji. Shine ba hasala ba. Yaya kake gani? Ai kaga akwai aiki ko? Ai daga ran da aka ce an baka nan, shi ma duk inda ƙarfinsa zai shiga, har sai ƙarfin ya ƙare, shi ma za a iya samu, haka zai ɗauka. Kaga wannan ma wani nau'i ne na hasada. To ba wannan ba ma, hasada na fili wanda bai kai komi ba. Kuma matsalan ita hasada inda take da damuwa, in kana wa mutum hasada, abun da kake fatan ba zai taɓa faruwa ba. Wato ma'ana Allah, wato kana so ka ce Allah bai iya ajiye abu inda ya kamata ya ajiye ba ne. Kai ne ya cancanta ya ajiye maka, sai bai ajiye ba, sai ya je ba wani. Saboda haka ya kwato na wajen wanin nan ya baka. To ba za ka gushe a haka za ka ƙare. Abin da kake fata akan wannan mutumin ba zai taɓa faruwa ba. Sai dai ta ci gaba kawai. Kana ƙara hasadan, shi kuma yana ƙara ci gaba. Kana ta yin hasadan, shi kuma yana ci gaba. Yasa malaman suke cewa alhasadu narun ta'kulu alhasida qabla almahsud. Ita hasada ai wata wuta ce tana cinye mai yin ta kafin ta je kan wanda aka masa. Wanda aka masa kan ba abin da zai same shi. Wani fa abu kaza ya same shi, wani fa yanzu kaza yake da shi, ni yanzu ya zan yi, wani yana da abu kaza. To mai Tijjaniya da faida inda wannan a zuciyarsa, to ba inda zai je, sai ya cire wannan a cikin ahwalun nafsi. Wal gibatu, sai ya cire rada. Kaga wannan hali duk yan Tijjaniya suna yi, har yan failan ma wai. Sai a je a samu shehi ko wani kalifa, a samu kunnensa ana gaya masa, ai aka maka Allah su wani ai makiyanka ne, ai ba sa son ka, ai kaza kaza kaza, ai kaza. To kai da kake wannan magana, ina nafsunka take? Ina nafsunka take kai? Ina wurin da kake yi? Kaga ya zama ƙarya kenan. Sannan kuma da kai gulma, algibatu ashaddu min az-zina, ka kai maganan wani. To akwai wanda yake tsammanin samun kusanci da shehunai shine kaiwan gulma. Ko ba haka ba? Ka samu kusanci da shehunai, kana so kai a ce shehuwa ne ya san ka, ko kana da alaka da shehuwa ne ko kalifawa ne. To wai wasa'il ɗinka, hanyar da zaka bi ka isa wajensa shine ka ɗauki gulman wani ka kayi, ka ɗauki maganar wani ka kayi, wai wannan shine wasilanka da zai kai ka wajensa. Ko sai ka je ka ce ai akarmakallahu, shi ko wataƙila zai saurari irin wannan taɗin, sai kana yi, sai yana son taɗin, sai kuna yi. Eh, daga nan tun ba a san ka ba sai ka sanu. Kana zuwa ma an san ka kawo rahotanni na suwa ne, za ka zo ka faɗa. Sai ka zo ka ce ai an yi kaza, an yi kaza. Wai wannan shine wasilanka, wannan shine abin da zai kai ka, shine tsanin da zai kai ka ka samu shiga ta giba za ka je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in kana zuwa kana yau bayan Allah raɗa, ko kana gulma, kana ɗaukan maganar mutane kana kaiwa, kai da kake tsammani ka samu shiga a wajensa, shi bawan Allah, in waliyin Allah ne da gaske gaske, kai din lalacewa za ka, ba za ka samu komai ba, haka za ka halaka. Za ka ta ɗiban magana kana kaiwa, ko ba za ka samu komai ba? Ba za ka samu komai ba. To saboda haka wanda bai wuce a ɗauko maganar wani a kawo ba, kamata in an kawo kar ya saurara. Na ɗaya kenan. Kai kuma da kake tsammanin wannan shine zai kusanta ka, wallahi ba zai maka komai ba. Shi yasa da in kana so nafsunka da kyau, sai ka kore duk abin da zaka matsa shi kusa da mutane don neman yardar su. Ai zaka matsa kusa da jama'a ne, kana zuwa kana gulma, ka faɗa a can, ka faɗa a can, har ya fara yarda da kai, ya fara yarda da irin taɗin da kake yi, ya fara yarda da irin maganganunka, ka samu shiga. In ana so a ga wane, ko sai an biyo ta hannunka, saboda kai ne babban mai kai masa ƙarerai da gulmace-gulmace. Yi mana aikinka kenan. Saboda haka kun saba ƙwarai da gaske, saboda ka iya ba da zance, ka iya zuwa ka faɗi ƙarya da gaskiya akan wani, yayi ko bai ba ma duk zaka je ka faɗa masa, yana jin daɗin irin maganganunka. Giba kenan. To wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aikin ya fi zina ma muni. Algibatu ashaddu min az-zina. Zancen wani, kaje kana cewa ai wane yayi kaza, ai kaza yake yi, ai kaza yake yi, ai yanzu ma kaza kaza.
Kuma daɗi ne da shi zancen wani yana da daɗi. In an zo an zauna ba a yi zancen kowa ba, sai a ga kamar ba a yi magana ba. Ta ce, to ai kuma me za a faɗa? To ashe in an zauna shi ai zancen wani ne ake. To wanda ake so ya samu Allah Tabaraka wa ta'ala, in yana da wannan halin ba zai samu ba. Nafsun sawaba da kyau balle je wani waje, ba inda zai je. Sai ya cire wannan. Wal bughdu, sai ya cire fishi. Kaga wannan ma neman yardan mutane ne. Kawai kai ta ɓata rai a cikin al'umma. Kai da kowa zai ganka yayi sha'awan ka har ya gane cewa musulunci addinin yi ne, ya gane ɗariƙa abun yi ne, ya gane faiza abun yi ne, sai kana ta kuntumewa, kana ɓata rai, kana shashshan kunu da ƙyar kake kula jama'a saboda me? A tsorace kawai, ko saboda a ga kai fa wani na daban ne. To wannan halin ma in nafsun ka akwai bugudu a cikinta, to ba za ka samu abin da Shehu yake faɗan nan ba, ba za ka je ba. Dole sai ka cire fushi, ba ka ɓata rai, kana iya zama mai kyau, zaman da ake nema da kowa, zaman kirki, ba tare da kana nuna cewar kai wani ne ba. Sannan wasu kuriya, sai ka cire izgilanci, ko sai ka cire izgilanci a cikin abin da kake ciki. Kar ka mai da abun izgilanci. Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, kar wasu jama'a suna yi wa wasu izgilanci. To kar kana izgilanci wa mutane. Akwai wanda zaka gani ana harkar da shi, musamman yanzu a social media ne, ba kamar abin da aka ta yi kwanakin bayan nan muka magana akai. Kaga izgilanci ake, aka mai da abun ma ya zama wasa ma tukunna. Aka ta izgilanci akai, ana cewa Shehu yana gani ne, ana cewa halara ta yi girgiza ne, ana waye ne, aka mai da abun ma tukunna ya zama ma wasa ma tukunna. Aka ta yin wannan abu. To in ka mai da abun izgilanci, kana izgilanci ma wani, ko wucewa zo ka ce a akrama kallah, irin kawai kana girmama shi, alhali a zuciyarka ba haka ba ne, to wallahi shikenan ka faɗi, ba za ka samu abin da ake nema ba. In ya zama cikin nafsunka ka faɗa ne don izgilanci, ba ma fa jama'a sai sun gane ba. A zahiri ana kaman ka girmama shi ne, amma kuma a zuciyanka izgilanci kake masa. To shikenan nan ma ba za ka je inda ake neman ka ba. Sannan sai ka ce alhirtu, kwaɗayi. Wanda ake nema ya samu Allah Tabaraka wa ta'ala, zan mutum jahil dan faida, sai ya cire kwaɗayi a zuciyarsa. Kaga akwai aiki ba nan. Sai ka cire kwaɗayi, kwaɗayi da kowace irin ma'ana. Kana kwaɗayin abun hannun wane, ko? Saboda haka tunda akwai kwaɗayi, kuma Bahaushe ma ce da kwaɗayi da menene da walakanci, ko? In akwai kwaɗayi akwai walakanci. Saboda haka zai walakanta ka yadda ya ga dama, zai maka yadda ya ga dama. Kana kwaɗayin me zai baka? Wani yana tare da shi, ai shikenan. Yanzu duk rashin mutuncin ne maka, ai wane kai baka san wane ba ne, ai zan samu. Saboda kana kwaɗayin abin da yake hannunsa. Ko kuma misali ka zama kwaɗayayyen na zahiri, da abin da ka gani kana kwaɗayin ya zama naka ko ya same ka. Idan da kwaɗayi a cikin sha'anin mai Tijjaniya da faida, ba zai je ba, ba zai je inda ake nema ya je ba, inda yana da kwaɗayi. Ba a so ya zama mai kwaɗayi. Kar ka zama kwaɗayayye na kowace iriyar ma'ana, ba sai kwaɗayin abinci da abin sha ba, a kwaɗayi kawai. Akwai wani da zaka na alaƙa da shi don kwaɗayin ne, wataƙila abun hannunsa ne ka gani yake burge ka, to bari ka dage ka samu shiga, wataƙil wata rana zai baka. Wannan abun da zai baka haushi, sai ka samu wani ya tafi gidan shehi ba ko gidan wani khalifa, kuma kwaɗayin ne ya kai shi. Wallahi kaga shi ne kai tsammani wai ya je neman Allah ne wurin, ba neman Allah ne ya je ba. Ai ya ga shehi yana da kuɗaɗe, ko yana da kuɗaɗe, yana da abubuwa, saboda haka bari na matsa kusa, ni ma zai bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ni ma zai mini. Kaga wannan kwaɗayin abun duniya ne ya kai shi, ba wai Allah ne ya kai shi ba. Kusan ma yawanci in ka duba wani suke jikin bayin Allah haka ne, ba wai da gaske wai Allah ne ya kai su ba, a kowa da abun da ya kai shi, kowa da abun da ya kai shi. Kwaɗayin ne zaka samu ya kai shi, yana tsammanin zai samu wani abu. To saboda haka sai ka cire wannan. In za ka yi alaƙa da mutum, ka yi ba don kwaɗayin abun hannunsa ba, ba don ya baka wani abu ba, ka yi saboda Allah. In dai zuciyarka tana kwaɗayin wani abu ne, to ba za ka je ba, nan ma nafsu bata gyaru ba. Sannan wal bukli, da rowa kuma. Idan ka zama marowaci, nan ma zuciyarka ba ta taɓa gyaruwa ba. Kaga wannan ma mutane da yawa sun faɗa ciki. Duk abin da za a yi, in aka ce ka kawo, to kar a ce ka kawo, ko nan ka kana da rowa a wajen. In an ce ka kawo, babu.
To saboda ana so batijjani dan faida ya kai inda zai kai, shi yasa aka ce an fi tarifan talidan fi talab ridahu badir in ashara tusib. Saboda so ake yi a cire ma ruwa, ko ka nemi dukiyarka tsohuwa da sabuwa ka kai mashehinka dan neman yardansa. Fi talab ridahu ba ka ce dan neman yardansa ka yi wannan neman yardansa, in ka samu yardansa ka samu yardan Allah. Saboda haka ka kawo dukiyarka, ka kawo hadiya, ba shine ake hadiya ba? Zaka ɗauki hadiya ka kayi hadiyan, me za ta masa? Ba za ta masa komai ba. Amma miye ne nafsun ka tafi so a duniya gaba ɗaya? Shine me? Shine dukiya. Ko zuciyarka ta fi son dukiya ne ko? Ba abin da mutum yake so kamar kuɗi. Ko duk da dai mata aka fara kira, to amma dai dulayin ɗaya ne. Zuyin la su hubbu shawati min nisa'i wal banina, sai aka ce wal qanadil muqantarati, kuma kaga kuɗi ne. To kaga idan dukiya ce, sai aka ce to ɗauki dukiyanka kai mashehinka, ka je ka bashi ita. Ina ita ce babban damuwa da ta hana ka sakewa ko? To gashi nan ka kawo, sai ka ɗauka sai ka kai masa. Aka ce kuɗin sabo ne, haka shehun ya faɗa ko? Sabon kuɗi ne ko tsoho? Ka ɗauka ka je ka kai masa a shehinka, saboda ya cire maka wannan bukulu ɗin, wannan rowan. Amma in baka zama, shi yasa adab ɗin ɗariƙan zaka samu dubban maye. Kana da shehin naka ma kai yanzu yanda yake da kuɗin nan, na ɗauki kuɗi na bashi. A kai ai ba haka abun yake ba. So ake a cire maka wannan ciwon ne da yake cikin nafsun naka na kwaɗayi, ai na rowan da ya zauna a cikin ranka wanda ya gagara fita. Kuma shi mai rowa fa wahala yake sha, saboda tsammani yake yi wai wannan ɗan ajiyewan da ya wai zai taimake shi ko yana ga wannan banda ɗan ɓoye, banda ɗan ajiye, yanzu ina da kaza. A tun da ka shiga cikin haulu da kuwa ko ka shiga kake da su ba Allah ba, ka karɓa ko za ka ce la haula wala quwwata illa billah, sai ka ce a kai ma za ka yi ƙoƙari. To tun da ka shiga wajen, to talauci kuma sai ya aure ka. Yasa wasu a hadisi suke cewa idan mutum ya miƙa kansa wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya wadatar da shi. Shi za ka ce maka algina ginan nafs, ko wadata ita ce wadatar zuciya, ba wadatar a ce yau ba wanda ya kai ka arziki ba, ba wannan shine wadata ba. Ba wanda ya kai ka arziki amma sai kwana baka yi bacci ba, kana nazarin ai yanzu abu kaza zai fito a can, yanzu kaza, yanzu kaza, ka rasa yadda za ka yi. Amma ka samu gidan nafsu shikenan. To sai ka cire ruwa wa kanka, sai ka cire annamimanci, wannan mimatu na'am, sai ka cire annamimanci. Annamimanci, me annamimanci ne? Eh? Yawwa, ka haɗa wani da wani ko? Ka ɗauki maganan wannan ka kai ma wancan. Wani ai annamimi ne ake cewa ko? A ce wani ai annamimi ne, ya ji annamimanci wani. To wani yana Tijjaniya da faila, wannan shi Tijjaniya da faila, wannan annamimanci shi yake yi. Ya haɗa can da can. Kuma in ai saboda me? Saboda a ce su shi ya samu shiga, ya je inda zai je, ina dai zai je. To inda wannan a cikin zuciyarka baka cire ahwalun nafsin da shi yake faɗa ba. Waɗannan fa waje ɗaya kaɗan ne ba a ciki ba, ba wani komai ma. Waɗannan fa su ne me ake cewa na farko farko ne. Wannan da muke irgawa ba komai ba ne masu. Ba a zo ma kan nafsun ta wuce nan ba ma tukun. Waɗannan su ba komai ba ne a ciki. Sai ka daina annabiwanci. Sannan sai ka cire alkibru, girman kai. Girman kai. Kar kana jin girman kai. Haba, yadda nake yawan ibadun nan, ga karatun Qur'ani, ga nafilfili, ga lazimi, ga wazifa, ga waye. Ai ana neman bayan Allah mu ne, sai ka fito cikin mutane kana magana da ƙyar. Saboda wai ku ne, kai ne, ku ne na kusa da Allah wai. To wannan ma in kana girman kai ba za ka je ba. Dole ka kaskantar da kanka, ka mai da kanka ba komai ba. Kuma alhali wataƙila kai ne komai ma a lokacin, amma kuma sai ka mai da kanka ba komai ba in kana neman ka zauna lafiya da nafsu, da nafsunka. Kamar yadda muka karanta a baya ne, Ibrahim bin Adhama ko ya zo wucewa sai ya ga wani da takalminsa ko sai takalmin ya burge shi, sai ya ce kai wannan takalmin kaza kaza kaza. Sai ya ce kai lalle fa na yi laifi, laifin da na yi ma ya wuce iyaka. Sai ya zo ya samu mutum ya ce wallahi kirjinsa yana ciwo da Allah.
Kirjinsa yana ciwo da Allah. Ya za a yi? Yace ai ba zai warke ba sai ya taka masa ƙirjin sannan. Taka masa zai, ya ce takawa yaya? Yace takalmi, ya ce a da takalmin zaka taka, da takalmin zaka take mun kirjina. Saboda nafsun ta dan ji cewa takalmin wani kaza kaza, ya ce to takalmin ma fi a take ki. To ana dai maganar kiburu, kar ka girman kai, wal ujubu da jiji da kai, wannan ma duk sai ka cire, wani nifaq da munafurci, wannan ba duk sai ka cire su a zuciyanka. Wal jubun da tsoro, ba tsoron Allah ba, tsoron wani abun banza haka kawai, ya zama ba wanda kake tsoro sai Allah. War riya da riya, ka gani riya kan yanzu in aka ce za a yi magana ta, ai akwai aiki da yawa a ciki. Duk riya ya shiga cikin komai, duk ibada da zaka yi sai ka yi riyanta. Ko ka nuna a duniya ka ce kai ne kaza waye haka dai, ko ka yi a ce babu babu ya kai, haba ya ka gani da na yi abu kaza, ai abu kaza kaza kaza. To inda riya mutum ba zai je ba. Wal intisari lin nafsi bi ghairi haqqi, da taimakon, na'am, da taimakon zuciya ba tare da haƙƙi ba. Kai ta ƙoƙarin wai sai ka taimaka wa zuciyarka ta yi aikin banza. Wannan shine, waɗannan su ne ƙananan abubuwa da ake so da Shehu ya ce salisu ha irfanu halin nafsi ɗin. Na uku, ka san halin zuciya. To wannan ahwal ɗin da muka irga ɗin su ne na farko farko kafin a fara tafiya. In ka cire waɗannan sai ka dawo ka ɗauki kuma su amaratun bisu, su lawama, su waye su waye, ba zo nan ba ma tukunna. Allah ba mu gyara, Allah ba mu ikon gyara zuciyar tamu, mu cire mata waɗannan abubuwan albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka ta daidai Allah ba mu ladan sa, abin da muka kuskure Allah gafarta mana. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa mu gane abin da shi yake so mu gane a cikin wannan baituka masu albarka. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cikin wannan baitin da yake cewa salisu ha irfanu halin nafsi min gadriha wa kaidiha wa dassi. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, marasa lafiyan mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ya saka wa shehunan mu da alkhairi. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya mana gabaki da kunci da wahala Allah ya yi mana, Allah ka mana alheri duniyar mu da lahirar mu. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mu'jizarsa, albarkacin Shehu Tijjani da karamarsa, albarkacin Shehu Ibrahim da faidarsa, albarkacin Alqur'ani da ayoyinsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.